Mijin Haihuwa, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ci sa'a Yaya ba ta nan, ta tafi warware asirin da ta tafka. Inna ce ta karɓa ta jajanta mata abin da ya faru. Umma dai cikin sauri ta gudu ta koma asibiti. Su kuwa gida sai da aka hallara aka fito da yaro masu rauni suka kau da kai. Musa ya ƙare wa jaririn wadan kallo. Ya tuma tsalle ya fara rantsuwar wai ba ɗansa ba ne. Shi ai kowa ya san kalarsu. Kairat da Abba wannan sai dai a kaiwa wanda ya farke uwarsa baya ko tantama ɗansa ne. Yaya Audu ya daka masa tsawa ya ce, wannan yaron ɗanka ne, kalli bakin da baƙinsa duk da uwarsa baƙa ce. Kawai ɗan wada ne. Yaya Audu ne ya yi masa wanka ya shirya shi, Musa dai yana gefe kamar kunne. Har suka gama suka sallace sa suka ɗauke shi a darduma suka tafi rufe shi. A fusace ya miƙe bayan tafiyarsu ya koma gida ya rubuta wa Aisha sakinta na ukun cif ya tafi kai mata asibitin. Umma tana komawa ta ci karo da wani tashin hankalin. Wanda Aisha ta sace wa kuɗi suka raunata ta ne suka zo da ogansu kwata-kwata. Suna zaune suna jiran dawowarta. Umma ta zo gurinsa da 'yan rakiyarsa ta durƙusa har ƙasa ta ce, Alhaji ka yi wa Allah ka yi haƙuri da abin da ta yi maka. Wallahi marainiya ce ta biye wa ƙawaye, muna cikin rufin asirin Allah 'yan uwanta ba su bar mu da yunwa ko ƙishirwa ba, mijinta ma babu laifi. Wannan sata ita ta ɗora wa kanta amma don Allah ka yi haƙuri ka yafe mata. Alhaji ya ce, to Hajiya, ni dai abin da ya kawo ni ma haƙuri na zo na baku. A sanadina wata baiwar Allah ga ta a kwance ba lafiya har da asarar rai da aka yi muku. Shi kuɗi bolar duniya ne. Ita ma Allah ya shirye ta ta daina ba da kanta. Sata a gurin namiji abin kunya ne bare ita mace. Insha Allahu duk abin da aka kashe mata na biya su har ku gama kwana 5 ɗin nan na yi bil. Allah ya ba ta lafiya. Umma ta ce, kai masha Allahu. Gaskiya ne, wato akwai mai kuɗi akwai mai arziki. Yau Allah ya haɗa mu da mai arziki uban matsiyata da masu kuɗin ma. Allah ya biya ka da Jannatul Firdausi ya inganta dukiyarka a wannan nahiya tamu. Kada ka ɗora wa kanka laifin kisan kai, uwarsa ce ta jawo masa. Ya miƙe ya ce, to Allah ya tashi kafaɗunta, ga wannan. Ya ajiye mata kuɗi bandar biyu suka tafi. Umma tana ta godiya. Ta ce, ikon Allah kenan, duk mun yi zaton da sharri ya zo ashe shi mutumin ƙwarai ne. Ta koma cikin ɗakin ta samu Aisha a zaune tana kuka. Ta ce, Umma ina bebi na? Umma ta ce, bebi kuma ke da kika haifi wata halitta daban ba bil'adama ba. Ai ki gode wa Allah da bai zo da rai ba don wallahi da ya rayu sai dai a kai shi gidan zoo ana biya ana kallon sa. Ni Asabe Allah dai ya sa in iya bacci. Aisha ta ce, Umma me kike faɗi haka ne, ɗan nawa ko dai wasan jika da kaka kike yi? Umma ta ce, raba ni da wasa da wannan garin cin haram Allah ya isar jama'a ta birkita miki halittar ɗanki. Wallahi Aisha ki gyara kafin lokaci ya ƙure miki. Duniya dai kin ɓata wayonki sai ki yi taubatan nasuha ki dace a lahira. Musa ya turo ƙofar a fusace fuskarsa kamar ya zo dambe. Ya tunkari jikin gadon Aisha. Umma ta yi gyaran murya ta ce, wa alaikas salam. Musa ya ce, ba sallama da gaishe-gaishe na zo yi ba, tsakanina da ku Allah ya isa. Na zo muku da alherin aure kun zalunce ni kun cutar da ni. Kun rufa min kura da fatar akuya kun kawo min kun ɗura min sihiri kun zaunar da ni. A dole ku ba gara ba ku babu abin da na tsinta a aurenki sai asara da ɓatanci. Ga cikon sakinki nan ba ni ba ke fid duniya wal akira. Ya ajiye mata ya juya. Aisha ta fashe da kuka ta fusgi rigarsa ta ce, kar ka yi min haka Kalam. Wallahi ina son ka tsakani da Allah. Kuma zan daina satar ma don Allah ka mayar da ni ɗakina ka ji Kalam. Musa ya fisge rigarsa ya ce, ke na kallama wa uwarki komai ya ce ke rabuwar mu kenan. Ya yi tafiyarsa. Aisha kuka ya dawo sabo. Umma ta ce, je ka dai fitsararre baban wada kawai. Ai ko baka goranta mini ba ba sake zuwa gun bokaye zan sake yi ba. Tsoron Allah ya kama ni. Kaca-kaca da ganin jinjirin wada. Dama ƙarshen alewa ƙasa. Na gaji da wahala. A ce aure duk bayan wata 2 sai an sake kama mijin duk ya talauta ni. Shi ba kyau ba ba kuɗi ba ba kuma ɗaukaka ba. Mutan bura uba kawai. Ta ja tsaki ta fice ta bar wa Aishar ɗakin da take ta koke-kokenta. Abu 10 ga 20 ya haɗe mata. Rashin lafiya, mutuwar ɗa ga mutuwar aure. Sai tsinewa halin satar ta take yi tana ta ɗaukar wa kanta alƙawarin daina yin sata har abada. A ranar shiga kotu Musa da waliyan Liba sun zube ta a gaban kotu. To da yake shi ne ya masa haddi ɗorawa kawai aka yi. Bayan hujjoji alƙali ya umarci Musa da ya saki Liba. Gardama ya inda nan take kotu ta saki Liba saki ɗaya. Ta ba da takarda ta buga stamp. Musa dai bai yi zaton akwai dokar da ta ba wa alƙali izinin sakin aure ba, amma an ce aurensu da Yana zaune an sakar masa mata. Ya ce ai wallahi sai na ɗaukaka ƙara daga nan har kotun ƙoli, a ina ake haka? Shi ya zo da niyyar yin gardama ko ja da shari'a sai aka bar shi sakwat da nauyi kamar buhun kuka. Gidan su Luba murna kawai suke yi, Allah ya raba ta da wannan miji. Bayan sati ɗaya aka fara registration, Anty Hajjo ta biya mata komai ta fara makarantar lafiya, da yake dama science ta yi a sakandare. Luba karatu take yi babu wasa, har ta yi idda amma ta ƙi fara sauraron zawarawanta da ke ta yi mata sintiri. Karatu babu kama hannun yaro ta mayar da hankali tana ganewa fiye da yacce ta yi tunani. Musa dai 'yan uwansa ne suka dakusar da ƙoƙarin ɗaukaka ƙararsa a kan Luba. Suka yi masa ca matar da ta tozarta shi yake so har zai yi ƙara. Allah ya raba shi da wahala. Ga mata nan birjik a gari sai ya zaɓa ya darje, har sai da ya haƙura suka sama masa lahiya. Amma kullum yana hanyar gidansu, ko ya tare ta idan ta fito za ta tafi makaranta, ko kallo bai ishe ta ba. Shi kuma har suka shekara a hakan bai ga matan da ake cewa sun cika gari birjik ba. Kowacce budurwa sai ya ganta kamar akuya, ta ci dusa doɓoɓo, idan ya haɗa ta da Luba. Sai a lokacin ya ga wautarsa. Allah ya kashe ya ba shi amma ya yi wasa da damarsa. Inda yake jin daɗi shi ne yacce ya ga yadda Alhaji Aminu da sauran zawarawa su ma ta ƙi ba su dama. Sai yake tunanin za ta dawo ɗakinta ne, shi ya sa sam bai gaji da yarfashin da take yi ba. Sai yanzu-yanzun ya ga ta sake zama cikakkiyar mace mai aji da kwarjini. Kyawunta na da bai wuce na ƙuruciya ba, yanzu kuwa sai abin ya shahara. Ta canza sabulai da mayuka sai ta yi tas kamar wata celebrity. Ɗinkuna da abaya kullum cikin sabbi take, kuma duk aikin Anty Hajjo ne. Takalma da jakunkuna, atamfofi duk sabon abu idan ta buɗe oda sai ta zaɓar wa Luba latest a ciki. Ganin lokaci yana tsawo sai ya yi tunanin dawo da Luba ta hanyar kishi, inda ya fara kula wata budurwa a layin su Luba, don ta ji haushi kishi ya sa ta dawo gidansa. Hafsa budurwa ce baƙa ce ba ta da wani kyau, kuma ba ta da muni. Duk wanda ya zo zancen aure sai ya ce ya fasa. Sau uku ana sa mata ranar aure mazan suna fasawa, ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, inda abin yana cin ran mahaifanta, saboda mutane kowa da abin da yake faɗa a kanta. Tuni suka bazama suka nemo sa'a inda malamin ya ce musu, a kan mai tsautsayi, wato ko da wasa ka kula ta ko yaudara ba ka isa ka zille ba sai ka aura. Ya yi wani rubutu a kan ɓallallen madubi guda 12 ya ce ta lashe su da bakinta in sha Allahu an gama da wannan matsalar. Ya ce ba zai karɓi ko kwabonsa ba sai ranar da aka ɗaura mata aure. To Hafsa dai ba ƙarama ba ce, don sa'anninta har da mai haihuwa huɗu biyar. Kusan a 'yan ajinsu ita kaɗai ce guntun dandali, duk an aurar da su. Baƙa ce sidik fatarta ko man bilicin ba ta ɗauka. Ta sha gwada su amma ba ta yin haske. Abin da ba ta sani ba black beauty ce fuskarta sumul ba ƙuraje, ba wani matsala amma gani take yi baƙinta ne ya yi yawa, shi ya sa suke guduwa. Ta fara bilicin kuma fatar ta ƙi karɓa, dole ta haƙura ta zuba wa sarautar Allah ido. Musa ya so ya yi amfani da ita ya yi bikon matarsa, sai dai reshe ya juye da mujiya, suka yi ram da shi. Zuwansa biyu aka ce an ba shi ita ya turo kuɗin aure za a sa rana, ashe shi ne rabonta. Luba tana sane da abin da yake yi kawai dai ta ba wa banza ajiyarsa ne. Zuwansa gun Hafsa ma ta san abin da ya taka. Dariya kawai ta dinga yi masa da ta ji an ba shi Hafsa. Ita kuma Hafsat sai ta daina yi wa Luba magana, sai dai ta aiko waya ta ba ta Aishe. Idan za ta dawo da ita ta jido mata biskit da sweet ta kawo. Wai ita kishi ta fara baiwar Allah. Luba dai dariya salon na Hafsa ke bata. Ba a son uwa ana son ɗanta. Ko da yake kamun ƙafa take yi a gun Musa, don idan ya zo hira haka za ta fito da Aishe ta yi ta tiri-tiri da ita. Shi kuma sai dai ya ga Aishe ta haske ta hannun Hafsa a jikin Aishe kamar datti. Shi sai yanzu ma ya gane ashe Aishe kamar Luba ta ɗebo sak da sak. Idan ya yi mata wasa ta yi murmushi sai ya ga kamar ta da uwarta ta sake bayyana. A kullum hirarsu da Hafsa ita ce oga shi don Allah ya sani. Ta yi ta yi masa alƙawarin kula masa da yaransa. Idan ya ɗebo su daga gun yayarsa, za ta masa biyayya za ta zama baiwarsa. Shi dai har bikinsu ya zo bai taɓa jin son ta ba. Kawai dai bai san yacce zai ƙwace ya yi bayanin shi fa ba aure ne ya kawo shi ba. Ya san yana cikin ɓulallen kwale-kwale a tsakiyar teku. A karo na biyu yana son ya yi addu'a da ya fara sai barci ya rabke shi. Ana gobe ɗaurin aure ya taho kawo wa Hafsa kayan Da aka yi mata ɗinki, shadda ce shi da ita iri ɗaya. Ya hango Luba ta ci kwalliya da alama unguwa za ta je, don bai ganta da bebi ba. Kallonta kawai yake yi har suka yi clashing bai yi zato ba. Cikin sanyin muryarta ta ce, "Abban Khairat," ya ja burki cikin mamaki. Ta yi dariya ta tsaya tana cewa, "Ango ka sha ƙamshi." Baƙin ciki ne ya taso wa Musa, ya ji kamar ya fashe mata da kuka. Muryarsa tana rawa ya ce, "Allah ya isa tsakanina da ke Maman Khairat. Ƙiri-ƙiri kika bar ni, na wulla kaina a ka aka aske shi da kwalba." Dariya ce ta kama ni, na bushe da dariya, na tsare shi da fararen idanuwana, na buɗe su sosai na ce, "Kana so ka ce baka san Hafsa uwar renon 'yar tawa ba?" Musa ya ji kamar an ba shi damar magana ya ce, "Wallahi ni na zata fa an daɗe da yi mata aure ma, tunda ita ina zuwa hira gurinki nake ɗan hango duhunta idan za ta wulƙa. Ina ga fa ta fi ki ko kuma za ta yi tsararki. Daga dai ina so ki ji haushi ki dawo kawai sun ƙudundune ni kamar a mafarki wai kin ga har gobe ɗaurin aure. Su kuma 'yan gidanmu sai murna suke yi wai tun jiya an kawo gara. Wallahi Maman Khairat ban taɓa jin haushin gara ba sai jiya. Sun kawo komai linkin ba ninkin naki amma na kasa murna. Luba don Allah ki yafe min, wallahi alhakinki ne yasa nake ta gamuwa da masifu. Kowanne sharri baya tsallake ni sai ya faɗo min. A karo na ƙarshe ina neman sake bani dama domin gyara kuskurena da kaina. Ki dawo mu ci gaba da rayuwa da 'ya'yanmu." Na ce, "Hmm, Abban Khairat kenan. Ni dai na yafe maka, ni ma Allah ya yafe min nawa laifin. Kuskure ne ka yi tunanin mace za ta yi kishin abin da ba ta son sa. Ina matar mutum kabarinsa. Ka daina tunanin wai sun yi maka sihiri, ka ɗauka ƙaddara ce ta sa za ku zamo ma'aurata. Ina yi muku fatan alkhairi da zuri'a ɗayyiba. Ni kamar yacce ka gani ba aure ne a gabana ba. Burina in gama karatuna lafiya cikin nasara. Ba zan taɓa dawowa gurinka ba Abban Khairat. Kuskurenka in har da gaske ka yi nadama to sai ka gyara halinka ka riƙe matarka da gaskiya. Sai ka ga ka samu natsuwa da ita, ka so ta fiye da son da kake yi min. Yaranmu Allah ya raya su. Yacce duk ka yanke kai ne ubansu, ko ka ɗebo su ko ka bar wa Anty Najiba, ni dai fatana Allah ya shirya min su. Addu'ar mahaifiya kuwa na san ba ta da hijabi. Ka duba akawun ɗinka zan tura maka tawa gudunmawar auren." Musa ya ce, "To na gode. Sai dai idan har ba aure kika ɗaura ba ban fitar da rai ba. Rayuwar yaranki za ki duba." Luba ta ce, "'Ya'ya ai ba da su na je gidanka ba, kai ma naka ne. A da saboda su na tauye kaina, sai bayan da Allah ya ceto ni na gane ban makara ba. Ba zan zauna in kashe kaina da mijin haihuwa akan 'ya'ya ba. Ko ina nan ko ba na nan tarbiyya ta Allah ce. Nawa ka sani da uwarsu a gidan sun lalace, nawa kuma ka sani ba uwa ba uba sun taso abin sha'awa, abin koyi a cikin al'umma. Ka riƙe matarka wacce kuka dace sosai, kai baƙi dokinka baƙi." Musa ya dariya ya ce, "Insha Allahu za ki dawo gare ni, don a jikina nake jin ban rasa ki gaba ɗaya ba." Na katse maganar ganin Musa dai ba ƙyale ni zai yi ba, sai sake tono wasu zantukan yake. To masu.